Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance.
Idza akhadha madjahu min al-layli.
Idza akhadha marja'ahu min al-layli.
Idan ya je wajen kwanciya sa da daddare.
Idan ya je wajen kwanciyarsa da daddare.
Wa ba'a yadahu tahta khaddihi.
Wada yadahu tahta khaddihi.
Yana sa hannunsa a ƙarƙashin kundukukinsa.
Yana sa hannunsa a ƙarƙashin kundukukinsa.
Thumma yaqulu.
Thumma yaqulu.
Sannan ya ce.
Sannan ya ce.
Allahumma.
Allahumma.
Ya Ubangiji Allah.
Ya Ubangiji Allah.
Bismika amutu.
Bismika amutu.
Da sunanka nake yin bacci kanin mutuwa.
Da sunanka nake yin bacci kanin mutuwa.
Wa ahya.
Ahya.
Kuma da shi nake rayuwa.
Kuma da shi nake rayuwa.
Wa idza stayqaza.
Wa idza stayqaza.
Idan ya tashi daga bacci.
Idan ya tashi daga bacci.
Qala.
Qala.
Sai ya ce.
Sai ya ce.
Alhamdulillahi.
Alhamdulillahi.
Dukan godiya ta tabbata ga Allah.
Dukan godiya ta tabbata ga Allah.
Allazi ahayana.
Allazi ahayana.
Wanda ya raya mu.
Wanda ya raya mu.
Ba'da ma amatana.
Ba'da ma amatana.
Bayan ya karɓi ranmu.
Bayan ya karɓi ranmu.
A cikin bacci.
A cikin bacci.
Ba'da ma amatana.
Ba'da ma amatana.
Bayan ya karɓi ranmu a cikin bacci.
Bayan ya karɓi ranmu a cikin bacci.
Wa ilaihin nushuru.
Wa ilaihin nushuru.
Kuma izuwa gare shi ne za mu tashi.
Kuma izuwa gare shi ne za mu tashi.
Rawahul Bukhari.
Rawahul Bukhari.
Bukhari ne ya rawaito.
Bukhari ne ya rawaito.
An Huzaifata radiyallahu anhu.
An Huzaifata radiyallahu anhu.
Daga Huzaifa Allah ya kare yarda a gare shi.
Daga Huzaifa Allah ya ƙara yarda a gare shi.
Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance.
Idza akhadha madja'ahu min al-layli.
Idza akhadha madja'ahu min al-layli.
Idan ya je wajen kwanciyarsa da daddare.
Idan ya je wajen kwanciyarsa da daddare.
Wada'a yadahu tahta khaddihi.
Wada'a yadahu tahta khaddihi.
Yana sa hannunsa na dama a ƙarƙashin kundukukinsa.
Yana sa hannunsa na dama a ƙarƙashin kundukukinsa.
Nan shine kundukuki. An gane? Ɓangaren fuska na dama. Ɗan daidai innan wajen ɗan tudun nan, to nan ne kundukuki. Shine khaddu da Larabci. An gane? Abin da yasa na fito muku da na dama, wani hadisin ya bayyana na daman yake sawa, wato baya kwanciya a ɓangaren hagu sallallahu alaihi wasallama. In ya zo kwanciya a ɓangaren dama yake kwanciya, saboda kwanciya a ɓangaren hagu akwai matsala a ciki. Ya ce zuciya a nan take. Idan mutum ya kwanta a ɓangaren hagu, an gane ko, to ya danne zuciyarsa, zai yi bacci mai nauyi, an gane ko, mara amfani. Saboda haka in aka kwanta kuwa a ɓangaren dama, to zuciyar sai ta zama kamar tana reto. To.
To ba za ka yi bacci mai nauyi ba, in Allah ya yarda za ka tashi da wuri domin ka yi wani aikin alkhairi. Ina fata an gane, haka annabi yake yi sallallahu alaihi wasallama. An gane? To da ka wada'a yadahu tata khaddihi, yana sanya hannunsa na dama a ƙarƙashin kundukukinsa. An gane? Sun mai kulu, sannan ya ce Allahumma, ya Ubangiji Allah,
Ubangiji Allah,
bismika mutu,
bismika mutu,
da sunanka nake yin bacci kanin mutuwa.
Da sunanka nake yin bacci kanin mutuwa.
Wa haya, kuma da shi nake rayuwa.
Kuma da shi nake rayuwa.
Wa idza stayqaza,
Wa idza stayqaza,
idan ya tashi daga bacci,
idan ya tashi daga bacci, qala,
qala, yana cewa,
yana cewa,
alhamdulillahi,
alhamdulillahi,
dukkan godiya ta tabbata ga Allah,
dukkan godiya ta tabbata ga Allah,
allazi ahayana,
allazi ahayana,
wanda ya raya mu,
wanda ya raya mu,
ba da ma amatana,
ba da ma amatana,
bayan ya karɓi ranmu a cikin bacci.
Bayan ya karɓi ranmu a cikin bacci.
Wa ilaihin nushuru,
Wa ilaihin nushuru,
kuma izuwa gare shi ne za mu tashi.
Kuma izuwa gare shi ne za mu tashi.
Rawahul Bukhari.
Rawahul Bukhari.
Bukhari ne ya rawaito.
Bukhari ne ya rawaito.
Ana Huzaifa radiyallahu anhu,
An Huzaifa radiyallahu anhu,
daga Huzaifa Allah ya kara yarda a gare shi.
Daga Huzaifa Allah ya ƙara yarda a gare shi.
Saboda haka na gaya muku hanyoyin da ake bi a yaɗa waɗannan abubuwa, kun ji ko? Wanda duk ya riga ya iya wannan rangadaro, kamar ku yanzu kun iya karatun nan tsaf, za ku iya karantawa dalla dalla. To ko da buku koya wa yara kai tsaye irin yadda aka koya muku ba, in kuka tara yara na unguwa, in kuka tara yara, an gane ko, sai ku ce addu'ar kwanciyar bacci, an gane ko? Addu'ar kwanciyar bacci, ko kuma in za a kwanta da daddare ana cewa, shikenan, an gane? In za a kwanta da daddare ana cewa Allahumma, ko ya Ubangiji Allah, bismika mutu, da sunanka nake yin bacci kanin mutuwa, wa ahaya, kuma nake rayuwa, ko kuma da shi nake rayuwa. An gane? In aka yi wannan sai kuma a ce musu addu'ar tashi daga bacci. An gane? Ga kuma addu'ar tashi daga bacci. Yawwa, an gane? Yawwa. Idan mutum ya tashi daga baccinsa sai ya ce alhamdulillahi, dukkan godiya ta tabbata ga Allah, allazi ahayana, wanda ya raya mu, ba da ma'amatana, bayan ya karɓi ranmu a cikin bacci, wa ilaihin nushuru, kuma zuwa gare shi ne za mu tashi. Wato su yara a cikin ruwan sanyi, cikin wasa da nishaɗi, an gane, shi zai zaci kamar wata ko wata waƙa yake yi ko wani wasa ake yi, an gane? Nan kuwa ka ba shi wani irin gimshiki a harkar rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina fata kun gane, cikin hikima, cikin wasa zai haddace. To babu yadda za a yi su kwanta bacci sai sun yi wannan addu'a, saboda za ta zama jininsu da tsokarsu ne. Kuma babu yadda za a iya tashi inda abin ya zama jikinsu, yana tashi daga bacci kurin ba ya aune ba kurin sai a ji shi yana yin wannan addu'a lafiya. Wannan cikin hikima, cikin dabara, sai ga ainihin an samu isar da saƙonni. Ina fata an gane. Eh, ba dole sai an yi ainihin kare jini biri jini ba. Karatu cikin hikima da dabara ake shigar da shi Cikin ainihin wato yara, ina fata an gane. Eh, Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Sallallahu alaihi wasallam. Bismillah.